Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa an zargi kamfanin Meta da Google da laifin zama dalilin da ya sa yara ƙanana suka yi mugun sabo da shafukan sada zumunta a wata shari'a da ake yi a Amurka. Prime Minister Australia Anthony Albanese ya ce ya kaɗu sosai akan yadda ya ga ana tashin hankali a yayin zanga-zanga nuna ƙin amincewa da ziyarar shugaban Isra'ila ƙasarsa. A yau ne Majalisar Dattawan Najeriya za ta yi wani zaman gaggawa yayin da kuma 'yan ƙasar ke jiran abin da zai biyo baya.
Tun da duniya ta yi kururuwa kuma sun gani ƙofar sun kira mu, ai dole a borin kunya ya zo a gyara, a ce to gashi an yi. Al'umma dole a koma kan abin da suke so. Zaɓe a ba da shi real time a lokacin da aka yi, kowa ya ɗauka, kowa ya gani, duniya ta sani.
A jamhuriyar Nijar, ƙungiyar ɗalibai ta ƙasar ce ta sake yin kira ga hukumomin ƙasar akan tunawa da ɗaliban jami'ar Abdulmumini Dioffo na Yamai waɗanda suka mutu a yayin zanga-zangar lumana da ɗalibai suka gudanar shekaru 36 da suka gabata.
Gwamnati ta Nura bisa wannan al'amarin nasu da su da fami in a samu a biya musu diya, a samu a gyara musu da ko ɗiyansu, a ɗauki nauyin ɗiyansu a sa su alakwal, a biya su haƙƙinsu.
To za ku ji cewa wato za ku ji da ƙurar rikici ta fara turnuƙewa a jam'iyyar APC mai mulki a jihar Kano makonni bayan sauya shekarar Gwamna Abba Kabir Yusuf. To amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Babba. Wani lauya a wajen wata shari'a mai jan hankali da ake a Amurka ya zargi kamfanin Meta da Google da laifin zama dalilin da ya sa yara ƙanana suka yi mugun sabo da shafukan sada zumunta. Mark Lanier na kare wata mata wadda ta ce ta yi fama da matsananciyar damuwa saboda mugun sabon da ta yi wa kafar sada zumunta a lokacin da take karama. Sannan kuma ta yi ƙoƙarin ɗora wa kamfanonin alhakin zama dalilin jefa ta cikin tsananin damuwar da har ta fara tunanin kashe kanta. Da yake jawabi, lauyan da ke kare kamfanin Meta ya ce halin da matar ta shiga sun samo asali ne daga wasu abubuwa na daban, ciki har da matsalar iyalanta. Shugaba Trump ya yi barazanar toshe buɗe wata katafariyar gada da ta haɗa tsakanin Canada da kuma Amurka. Cikin wani sako mai tsawo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, ya yi korafi akan yadda Canada take gudanar da harkokin kasuwancinta, inda ya ce ya kamata Amurka ta mallaki wani ɓangare na gadar da za a buɗe.
The bridge, which will connect Ontario and Michigan, has been entirely.
Wakiliyar BBC ta ce gadar wadda ta hada da Ontario da Michigan, gwamnatin Canada ce ta ɗauki nauyin gina ta baki ɗaya. To amma Mr. Trump ya ce ba zai bari a buɗe ta ba har sai an biya Amurka dukkan kuɗaɗen da ta bawa Canada. Prime Minister Australia Anthony Albanese ya ce ya kaɗu sosai akan yadda ya ga ana tashin hankali a yayin zanga-zanga nuna ƙin amincewa da ziyarar shugaban Isra'ila. 'Yan sanda sun kama kusan mutum 30 a wajen zanga-zangar da aka yi a Sydney a jiya Litinin. Mr. Albanese ya kare matakinsa na gayyatar Isaac Herzog ƙasarsa, inda ya ce duk waɗanda ba sa son ziyarar ya kamata su bayyana dalilinsu cikin kwanciyar hankali, ba wai ta tashin hankali ba. Mr. Herzog ya fara ziyarar tasa ne da zuwa bakin tekun Bondi, inda aka kai harin bindiga da ya sanadin mutuwar Yahudawa da dama a watan Disambar da ya gabata. Masu zanga-zanga dai na zargin shugaban na Isra'ila da hannu a kisan kiyashin Gaza, abinda kuma ya musanta. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani fitaccen ɗan jarida a Isra'ila ya ce sojoji daga Indonesia, ƙasa da tafi yawan musulmi a duniya, za su kasance dakarun ƙasashen waje da za su bi sahun dakarun wanzar da zaman lafiya na ƙasashen waje a Gaza. Ɗan jarida ya ce ana kyautata tsammanin za a ajiye su ne a kudancin yankin, wato tsakanin Rafa da kuma Khan Yunus. Shugaban rundunar sojin Indonesia ya shaida wa manema labarai cewa tun aka fara shirye-shiryen tura dakarun. Ya ce za a tura sojoji tsakanin 5,000 zuwa 8,000, to amma kuma babu cikakken bayani akan ranar da za a tura su. Rundunar sojin ruwan Amurka ta ce ta kai hari kan wani jirgin ruwa da ake fatauci miyagun ƙwayoyi a gabashin tekun Pacific, inda ta kashe mutum biyu da ke cikin jirgin. Rundunar ta ce ta buƙaci masu tsaron teku a kansu taya ta neman waɗanda suka tsira daga cikin jirgin. Akalla an kashe mutum 130 da ake zargi da fataucin miyagun ƙwayoyi a har-hare kusan 40 da Amurka ta kai. Tun da farko Amurka ta ce ta kama wani jirgin ruwan dakon mai wanda ke da alaƙa da Venezuela bayan da ta bi diddiginsa tun daga tekun yankin Caribbean. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. An zargi kamfanin Meta da YouTube mallakin Google da laifin zama dalilin da ya sa yara ƙanana suka yi mugun sabo da shafukan sada zumunta a wata shari'a mai jan hankali da aka soma a wata kotun California a Amurka. Wata mata ta ce ta fuskanci matsalar da ta shafi lafiyar ƙwaƙwalwa sakamakon tsananin sabon da ta yi wa shafukan sada zumunta a lokacin da take yarinya karama. Sai dai kamfanonin sun musanta cewa shafukan suna cutar da yara. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Shari'ar da ake yi a Amurka za ta iya zama wata hanyar gano ko an tsara shafukan sada zumunta na intanet ne da nufin jan hankalin yara har su yi sabon da zai iya zama illa gare su. Ana sa ran Mark Zuckerberg, shugaban kamfanin Meta mai mallakin Facebook da WhatsApp, da kuma shugaban Instagram za su bayyana a gaban kotun mako mai zuwa. Lauyan da suka shigar da ƙarar sun kira shafukan a matsayin wani tarko ga yara, inda suka ce baya ga sabo da shafukan kuma suna yin illa ga lafiyar kwakwalwarsu. Wata mata da aka bayyana sunanta a matsayin Kelly, wadda lauyanta na cikin waɗanda suka shigar da ƙarar, ta yi ƙoƙarin ɗorawa kamfanonin alhakin zama dalilin jefa ta cikin tsananin damuwa da har ta fara tunanin kashe kanta. Sai dai lauyan da ke kare kamfanin Meta ya ce wasu matsaloli ne na daban suka jefa ta cikin halin da take ciki da suka hada da na iyali da kuma tsangwama. Da Meta da Google suka ce ba su samar da shafukansu ba na sada zumunta domin yin illa ga yara. An dai sha zargin kamfanonin sadarwar na intanet a ɗaruruwan ƙararrakin da aka shigar kan yadda suke sa matasa masu amfani da shafukan na nacewa abubuwan da ake wallafawa, wanda kuma ke zama sanadin jefa su tsananin damuwa da rashin cin abinci da shafar lafiyar kwakwalwarsu, wani lokaci ma har ta kai ga tunanin kisan kai. Sakamakon shari'ar dai na iya yin tasiri sosai, musamman idan an samu kamfanonin na sadarwar intanet da laifi, wanda zai kai ga biyan diya. Lamarin da kuma ake ganin zai ba wasu dama a sassan Amurka shigar da makamancin wannan ƙara. Shari'ar dai ta shafi shafukan Facebook da WhatsApp da Instagram da YouTube da TikTok har ma da Snapchat.
A gaida Awwal Ahmad Janyau da rahotonsa. To a Najeriya yau ne ake shiga rana ta biyu ta wani babban taro na kwanaki 2 da Majalisar Koli kan Tattalin Arziki da ƙasar ta shirya domin ƙarfafa haɗin gwiwa tattalin arziki da bunƙasar sa faɗin jihohin ƙasar 36. Taron, wanda mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ke jagoranta, na gudana ne a fadar shugaban ƙasar tare da halartar gwamnonin jihohi da sauran masu ruwa da tsaki domin tattauna muhimman batutuwan da suka shafi tattalin arziki, musamman faɗaɗa ci gabansa. Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya na jihar Gombe na daga cikin mahalarta taron, kuma Haruna Shehu Tangaza ya nemi jin ra'ayinsa game da taron.
An zanna ne kamar ana fuskantar madubi don mai gyaran fuska bisa ga kurakurai da ake da su da kuma abubuwan da ya kamata mu yi don tattalin arzikinmu ya canja, yanayin zamantakewa watakila kuma ya ci gaba domin mu samu mu kai ga gacin inda muke bukatan zuwa.
Kamar kenan me ake son cimmawa?
Burinmu shine mu ga dalilin da zai sa tattalin arzikin Najeriya ya farfado kuma ya iya riƙe al'ummar Najeriya gabaki ɗaya har ma mu samu ci gaban da ya kamata a ce mun samu.
To a jawabin sai yayin buɗe wannan taro, mataimakin shugaban ƙasa ya nuna cewa gwamnatin tarayya kaɗai ba za ta iya shawo kan matsalolin Najeriya tare da samar mata ci gaba ba, sai an haɗa da jihohi da ƙananan hukumomi. Kamar yaya kuke kallon wannan ƙalubale?
Wannan zahiran ai shine gaskiya, saboda ba yadda za a yi da kai da kaya duka mallakan wuya ne, kuma in ba duka an haɗu ba ba a tafiya tare. Dole ne duk wani mataki da za a ɗauka matuƙar ba a haɗu an fuskanci alƙibla kowa ya ja ba, ma'ana kamar tafiyan kan tirela ne da bodi a mota. Gaza kan tantan ba wani girma ke gare shi ba, amma shi ke da injin yana jan kaya. Amma da yake da ƙugiya, to ta ɗauki bodi babba mai kaya ton 40, ton 60, kuma tana ja ana tahiya. Saboda haka dole sai an haɗu, an nutsu, an fuskanci matsala ta inda take, sannan shine za a haɗu a gudu tare a tsere tare.
To amma akwai masu ganin cewa yayin da ake buƙatar samar da ci gaba ta fannoni daban-daban, ku gwamnoni kun fi mayar da hankali ga aiwatar da ayyukan da za a iya gani a zahiri kamar gina gadoji, ƙawata birane, a maimakon muhimman buƙatun al'umma kamar raya ilimi, samar da magunguna, asibitoci, Rage talauci da makamantansu. Kamar me za ku ce kan wannan?
Daga kiwon lafiya zuwa ilimi zuwa aikin gona, ba wadda bai buƙatan hanya. Misali, in akwai hanya mai kyau, asibitin da ke karkarar da take da nisa kilomita 50 za ga an zo shi a takaitaccen lokaci kuma ya biya buƙata. Za a iya zuwa gona a kan lokaci ya biya ta biya buƙata. Sannan kuma za a iya dukan mu'amala na yau da gobe a cikin sauƙi. Ba abun da ba mu buƙata matsawar muna so mu ga an ci gaba, sai an taɓa komai kuma sai komai ya tafi daidai, daidai ruwa daidai gari. Saboda haka za mu ja hankalin mutane da su ƙara fahimtar cewa fa gwamnati ba wai in ka ga an ɗau mataki ana yin abu. Yanzu ko tsaron nan da ake magana, ai guraren da ba a iya shiga nan ne aka fi tsawwala ko kuma abun ya fi ƙamari. To saboda haka idan akwai hanyoyi, akwai dukka kuma abubuwan da ake buƙata. Misali asibiti, ɗan ƙaramin asibiti zai iya wadatar da mutane a ƙauye, amma komin girmansa in ba za su iya zuwa ba a ƙauyukan a zo a taru a kansa, ko kuma aka zo aka taru a kansa don saboda shi yana da kayan aiki a ƙauye babu, to za ka ga duka al'amari bai yiwu ba.
Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya na jihar Gombe a Najeriya kenan. To nan gaba a yau ne Majalisar Dattawan Najeriya za ta yi wani zaman gaggawa kan cece kucen da ya biyo bayan amincewa da gyaran dokar zaɓe da majalisar ta yi, musamman batun amfani da na'ura wajen aika sakamakon zaɓe kai tsaye. Matakin majalisar dattawan da yana zuwa ne bayan da ɗaruruwan masu zanga-zanga suka tara a ƙofar shiga majalisar dokokin da ke Abuja, babban birnin ƙasar, a jiya Litinin, inda suke neman 'yan majalisar dattawa su janye matakin nasu. Khalifa Shehu Dokaji ya tattauna ta waya da Sanata wato Rufa'i Sani Hanga, wanda ya masa ƙarin bayani kan zaman majalisar da za ta yi a yau.
An kira a ce an ce a dawo za a zama gaggawa, kuma aka ni na tabbatar maka akan dokar zaɓen ne. Dokar zaɓen nan, zaman da muka yi wancan sati muka tabbatar da ta ɓangaren mu shine mun tabbatar da faɗi hukuncin zaɓe real time, that is ana faɗa ana gani a ko'ina, a transmitting, a aika ta hanyar na'ura ana gani. To sai aka suka mata baskwari masu suka faɗo na abu daban cewa wai an ba da dama a iya faɗa, a iya faɗa ko da a faɗa ba daidai ba ne. Mu umarni muka yi cewa a yi haka House of Reps sai majalisar tarayya suka yi. Amma da muka fito sai ake muke ta jin wani labari daban wanda ni na yi bayanai cewa ba haka aka yi ba, mu ƙarya ne, abin da mafiya yawan muka yadda shi ne gashi. To na tabbata wannan ce ta jawo hankalin shugabannin saboda su gyara da borin kunya a zo a zauna a ce majalisa ta yi kaza.
Amma wasu suna cewa kamar wannan batun zanga-zanga da aka gudanar ita ce ta sa aka ce a dawo yau ɗin a ci gaba da tattaunawa.
Eto, maybe haka ne su shugabannin suka gani suka kira, amma dai mu mun san ko ni inda ka duba Facebook ma ni ne bayani tun ba yau ba. Ne bayanin abin yadda yake, mu mun yadda mafiya yawan mu ga abin da muka ce kenan, in kuma an fito da wani abu daban to dama an saba. Muna zaman majalisar ma ana wannan, ku zo ku ce ku yi hukunci, ku ce a'a, shi kuma presiding officer ya yanke hukunci ya ce eh, kuma ko da mutum ɗaya ko biyu mu irin mu mun ce wa mu yadda mu yan hamayya mun ce ba mu yadda ma samun goyon baya, sai a shiru, sai a ignoring din mu, a watsar da mu a ci gaba.
To kamar yanzu idan an dawo yau ɗin, kamar me da me zaman naku zai mayar da hankali a kai?
Dole a dawo kan maganar da al'umma suke so. Shine kawai fakat, ba wani abu. Al'umma dole a koma kan abin da suke so. A zaɓe a ba da shi real time a lokacin da aka yi, kowa ya ɗauka, kowa ya gani, duniya ta sani. Kaga suna wani cewa magana a network, babu wannan network, akwai da za a yi ko ina a yi providing for jirgin rana ɗaya yadda za a iya ba da sakamakon zaɓe a take a lokacin da aka yi shi.
Yanzu wannan mataki za ku ɗauka na gaba, musamman idan an koma yau ɗin, don ganin cewa ra'ayoyin naku da kuke so ko kuma abin da kuka tsaya a kai ɗin ya tabbata shi ɗin aka ba al'umma?
Tunda duniya ta yi kururuwa kuma sun gani bari sun kira mu, ai dole ya borin kunya ya zo a gyara a ce to gashi an yi. To na san dole haka za a yi, saboda ko ba dan mu ba ko dan al'umma din da kake faɗa, dole a zo a yi gyaran ai. Kuma mun ji daɗi duk irin wannan, ya kamata su al'umma din su riƙa miƙewa su yi kururuwa a kai, tunda inda ana haka kullum da abubuwa ba su ɓaci kamar yadda suka dinga ɓatan mana ba.
Sanata Rufa'i Sani Hanga, ɗan majalisar dattawa a Najeriya kenan. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya da ma makwabciyar ta jamhuriyar Nijar. 6 saura kwata kenan agogon GMT da kuma Ghana. Aisha Sharif Baba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za ku ji kiran da ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam ta yi wa malaman addinin Musulunci kan kaucewa yin wa'azin batanci yayin da suke gudanar da tafsiri a watan azumin Ramadan. To madalla. A jamhuriyar Nijar ƙungiyar ɗalibai ta ƙasar ta sake yin wani
TRK cibiyar taimakawa halitta.
Malam Mubarak.
Ita ce mafita, salama, aminci, buɗin dukkanin rayuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar duniya mai albarka, kamar yadda kuka sani ni ne Mubarak M Sani TRK. Mai kawo muku shawari game da abin da ya danganci harkokin rayuwa. Wajen faɗa muku sana'ar da ya kamata ku yi don samun buɗe da ɗaukaka, da irin kalan matan da ya kamata ka aura don samun buɗe da ɗaukaka. Kamar misali in ce mai suna Aliyu idan ya ka aure a mai suna Maryam, a ɓangaren kasuwanci zai samu buɗe da ɗaukaka. Mai suna Muhammad idan ya aure mace mai suna Aisha, a ɓangaren odin kaya ko malinta zai samu ɗaukaka. Mai suna Umar idan ya ka aure a Rukayya, shi ma zai samu ɗaukaka a ɓangaren kasuwanci. Haka nan mai suna Mubarak ko Aliyu idan ya ka aure Firdausi zai samu ɗaukaka a ɓangaren mulki ko siyasa da dai makamancin haka. Sannan kuma muna fassarar tafin hannu don gane wata irin cuta ne take damun ku a rayuwa. Kuma mu bibiya ta tafin hannu mu gane cutar kaza ce, kuma idan asibiti ya kamata ku je za mu gaya muku dan samun mafita. Idan kuma wajen mu ne muke da magani, to za mu gaya muku kamar yadda muke da magunguna kamar haka ta ɓangaren abin da ya danganci matsalar ma'aurata. Idan Allah ya sa kina fuskantar matsala da mijinki ɓangaren zamantakewa, babu zaman lafiya, ko kana fuskantar rashin zaman lafiya da matanka, babu zaman lafiya, to wannan magani muna kiransa da sulhu. Insha Allah da zarar kun yi aiki da shi zaka ga komai ya zama tarihi, an samu zaman lafiya a ciki. Sannan kuma muna da wannan babban babban aiki, ko in ce babban wani babban al'amari na ɓangaren zamantakewa wanda muke ce masa aminan juna. Shi ana shafa shi kuma a samu zaman lafiya da kuma soyayya ɓangaren miji da mata, ko saurayi da budurwa, ko bazawara da bazawari, ko mai neman mijin aure, ko wanda ana ta so duk wanda ya zo yana gudu, to in kana shafawa Allah da Allah zai kora wannan. Lallai mata suna aiki da wannan dan samun zamantakewa mai daɗi da iyalansu maza, haka maza za su yi aiki da shi saboda dan daɗin zamantakewa da iyalansu mata. Wannan kuma muna kiransa Mubarak TRK. Wannan wato wani turare ne mai albarka wajen ɗaukaka. Wato shi turaren daga ka shafa shi, duk wani sihiri da ke jikinka ko wani kambun baka ko tsafi zai warware, zai kare. Sannan kuma idan mutum harkoki ba sa gudu, baya samun ɗaukaka da ci gaba, to lallai wannan turare mai albarka idan aka shafa shi za a dinga ganin buɗi na harkokin yau da kullum, ga kuma ƙanshin daɗi. A sannan kuma muna da sabulun wankin taurari. Shi wannan sabulun ina irin wanda harkoki suka toshe musu, sun kasa samun ci gaba a rayuwa kwata-kwata, ba gaba babu baya a rayuwarsu. Wannan sabulun ku tuke shi a wankan ku, insha Allah harkokin ku na kasuwanci zai buɗe, za ku samu buɗin kasuwa mai albarka da kuma ci gaba. Sannan kuma yana karya sihiri. Wannan kuma hayakin sudan ne. Shi ma ina wanda kwata-kwata tun da yake abu sai ka gana cewa kuma har yanzu shaharar mu bata zo ba, ɗaukakar mu bata zo ba, kalla wani daga fara abu har yanzu ya daga fara abu ya ɗauka. To in dai ba wai ka je ka yi wani aure ne, ka san akwai na hisan aure mai lalata harkoki, ko sana'a wanda bata dace da kai ba, ko garin zaman da bai dace da kai ba, ko kasan da kaje bai dace da kai ba, in dai ba wannan matsala ba ne, to Allah ya kana amfani da wannan shikenan. In kuma wannan matsala ne, to za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin mu na WhatsApp ko ku kira mu kai tsaye don mu ba ku shawarwarin da ta dace insha Allah. A sannan kuma wannan magani muna kiransa jan hayaki. Shi ma ɓangaren ɗaukaka ne a harkar kasuwanci da kuma wajen aiki da samun promotion da al'umma. Kai muna ma kiransa da cima zaune saboda alkhairin da yake kawowa a harkokin kasuwancin ku. Sannan kuma wannan muna kiransa da sirrin aure. Shi ma mata za ku yi amfani da shi don samun daɗin zama ko daɗin mu'amala na aure tsakanin ku da mazajen ku. Insha Allah za ka ga an daina rigima, ga kyauta daban-daban da miji zai ta baki insha Allah, da shi da wancan aminin juna, lalle ana samun kyaututtuka wajen mai gida. A sannan kuma wannan muna kiransa da maganin samun haihuwa. Shi ma wannan lallai duk wanda ta rasa haihuwa shekara da shekaru, ko wanda ake babi, ko wanda haihuwan ya tsaya, to shi ma Allah ya aika aiki da shi za a samu biyan buƙata. Sannan kuma muna da na family planning, shi ma insha Allah shi ma garanti. Wannan kuma na mazaje ne masu saurin inzali. In Allah ya so yarda idan kuka amfani da wannan magani da muke kiransa da sarki, za a samu biyan buƙata. Sannan kuma baitin sarki muna da yaji na ɓangaren maza ma'aurata masu saurin inzali da ɓangaren ƙarfi da sauransu. Sannan kuma muna da magunguna, akwai 3 in 1 TRK, duk akwai dai magunguna da dama wanda in Allah ya so yarda idan kuka zo za a samu biyan buƙata. Sannan akwai ma duk matsalar da kuka zo da ita ko wace iri ce, akwai magunguna. Wannan mun nuna muku ne a taƙaice, kuma magungunan mu suna nan a ko ina a faɗin duniya da kake. In Allah da za mu iya tura maka da maganin mu, sai dai kawai idan baka samu wakilan mu ba inda kake, za mu iya tura maka. Sannan muna da magungunan mu suna nan a cikin kasuwannin Kurmi da sauran shaguna a cikin jihar Kano. Sannan kuma idan ka tafi Kaduna, Taraba, Zamfara, Sokoto, Maiduguri da dai sauran duk jihohin da ka sani, ba za ka rasa magungunan mu ba insha Allah. A ni ne naku Mubarak M Sani TRK. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Aminci buɗin dukkanin rayuwa.
Wai na kake ɗan kasuwa akwai matarka.
Malam Mubarak.
Sarki ko malam duda akwai matarka.
Malam Mubarak.
Mai burin
Kawo halitta.
Malam Mubarak.
Ita ce